Shin akwai bambanci tsakanin matan da ka aure ta kafin ka samu ƙwaƙƙwaran aikin yi, ko faɗaɗar kasuwanci ko wani muƙami na siyasa, da kuma matan da ta same ka bayan ka cimma nasarori masu yawa? Shin me ake kafa hujja da shi a matsayin hujjojin ƙarin iyali? Ubangiji da kansa ne ya yi bayani filla-filla kan ƙarin iyali a cikin littafinsa mai tsarki. Biyu, uku, huɗu ko kuma guda, Allah sarkin iko. Yanzu haka mata a cikin gida kishi ya hana su fahimtar nasarorin da ke tattare da ƙarin aure. Amma in dai akwai wadatuwan hakan, mafi yawa suna ɗaukan gazawansu shi yasa ake ƙarin aure, ko kuma mazajen sun gaji da su, ko sun samu kuɗi, ko hujjan ɗaukan sabon jini saboda sun hayayyafa. Duk da dai wasu mata suna da fahimta, bai zama lallai a ɓangaren maza ya zamto hujjar cewa uwargida ta kwana biyu ko ta hayayyafa da yawa ba. Zance mafi adalci shi ne yana buƙatar ƙarin iyali don samun gamsuwa cikin cika umarni da kuma samun ƙarin iyali. Tabbas hujjojin sun gabata game da bambanci tsakanin matarka ta farko da kuma wanda suka zo daga baya ta fuskar kasancewa da kai tun baka iya amsa sunanka ba ko cika mizanin haƙƙoƙin da ake buƙata daga magidanci. Ta iya yiwuwa wacce ta zo daga baya za ta lamunci dukkan haƙuri da 'yar gajeriyar takura da uwargidan ta ɗauka. To amma hakan ba zai zama hujjar cewa wacce ta zo daga baya ba ta son mijinta 100%. Ga wasu daga cikin hujjojin da yake sa mazaje suke ƙarin aure baya ga hujjan da Alƙur'ani ya kawo. Buƙatar haihuwa, buƙatar ƙarin kwanciyar hankali, umarnin iyaye, cika alƙawari, gasa tsakanin abokai, cika burin auren fara ko baƙa, kaucewa halaka da sauransu. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook Dimokuraɗiyya TV. Sunana Nafisa Suleiman.